Sake da dama kuma wai a ce ta dawo. Rigar kaya. Kwaure ya yi girma, to zai fitar da bawo. Rigar kaya. Mai ado da gulma, ku kira shi ma a jawo. Rigar kaya. Jifa ya yi nisa, to ƙasa za ya dawo. Rigar kaya. Na shiga ban gani ba, baya ce tarbarawo. Rigar kaya. Rijiya ta zurfi, ruwa za su ta kawo. Rigar kaya. Ko yaro ne ya girma, to za ya kai ya kawo. Rigar kaya, rigar kaya, rigar kaya da sake, rigar kaya. Gala da wanke-wanke, rigar kaya. Sai a yi tsimi na wake, rigar kaya. Hari ya soki marke, rigar kaya. Biya ko sai fatake, rigar kaya. Rigar kaya da soke, rigar kaya. In ka cire ka warke, rigar kaya. Amma ana da kake, wannan batun da sake. Rigar kaya, rigar kaya, rigar kaya, rigar kaya. Rigar kaya. In kwaure ya yi girma, to zai fitar da
Salamu alaikum.
Duk mai ado da gulma, ku kira shi ma a jawo. In jifa ya yi nisa.
Ki haƙuri, kin gane, insha Allah zai dawo. Kwantar da hankalinki, zai dawo. Ki haƙuri, na gaya miki, kakki damu, insha Allah zai dawo. Ki kwantar da hankalinki, ki daina damuwa.
Ta zurfi, ruwa za su ta kawo. Ko yaro ne ya girma, to za ya kai ya kawo. Rigar kaya.
Ka kira mu, oga.
Ya batun har kallan nan da na tura ku?
Harƙalla ta faɗa. Mun gama da ita. Sai dai kuma akwai matsala.
'Yar harƙallar da ka tura mu an samu matsala, amma ina gab da yin maganinta.
Kun sani sarai cewa kalmar da ba na son ji kenan. In ba da aiki a zo a ce mun an samu matsala. Amma ba wannan ba. Abin da nake so da ku yanzu, lallai ina so a je wajen Salim. Wannan jakar da take da muhimmanci a wajena, a je a karɓo ta.
Tabbas.
Idan kuma an karɓe ta, sakamakon da nake so a wajensa. Ina fatan kun fahimci abin da nake nufi.
Idan na fahimci zancen ka, ba da shi.
Mu sauke shi.
Daidai ne. Ina jin daɗin aikin nan. Lallai ya cancanta a ƙara muku matsayi.
Ka kai ma jangwa.
Ta kai mun ina? Ina za ta kai mun? Wajen kwana 3 gaba ɗayan ku duka kun kasa kawo min jakata. Aka za ka kalle ni ka ce ta kai mun. Ta kai mun ina? Gaba ɗaya kattun da na tara duka a Bagada, gaba ɗaya ku kasa kawo min jakata. Kwana nawa yau? Duk a banza nake ciyar da ku. Zan zo ka kama ce mun ta kai mun. Ina za ta kai mun? To wallahi gaba ɗayan ku in dai ba ku je kun san solution ɗin da ku fita ku kawo min jakata ba, wallahi raina sai ya ɓaci a Bagadazi. Allah.
Allah ya taimaki mai tun da wa'annan kattun sun kasa kamo maka shi, ka ban min a nuna zan kamo maka.
Ta Allah malama karamar yanyana. Kai mu wani ya ɗauko shi ba ke za ki zuwa ki je ki ɗauko shi. Da gwagwe ki.
Haba mai gida, ya za ya dinga daka mata tsawa yana firgita ta ne?
Da aka ce ka je ka kamo shi, ka kamo shi. Kai da aka saka mai ka zo da shi. Maganar ki kina kan lissafi. Ke da kai ku je ku zo da shi.
Amma ba mai gida ka yi gangaci da ka tura wa'ancan yaran su je su ɗauko shi. Me za su iya yi?
Ja in ja za ka yi da ni. Akwai baƙo na zo daga Isra'ila. Je ku amso kayan gurinsa da kai da kai.
Da wuri ba mu zuba.
Allah gafara ta shi da Allah.
Ba a sake da dama kuma wai a ce ta dawo. Rigar kaya in kwaure ya yi girma to zai fitar da ɓawo. Rigar kaya duk mai ado da gulma ku kira shi ma a jawo. Rigar kaya in jifa ya yi nisa to ƙasa za ya dawo. Rigar kaya na shiga ban gani ba baya ce ɓarawo.
Ina kayan da mai gida ya ce ka ban?
Ba na harƙalla da kowa sai da Bagadad.
Talalla ma da kakkare na mutane hankali mana.
Ma'azu ka dawo kenan.
Wallahi.
Ka yi fitsarin?
Zaman mu haka gaskiya ba zai yiwu ba. To, amma Mu'azu, me mafita?
Akwai mafita. Lallai akwai mafita.
Kamar wacce kenan?
Kawai mu gudu.
Waye kai da za a ce ka ban kaya ka ce ba za ka ban kaya ba? Allah zan zuba da kai yanzu yanzu nan ba mun ganganci ne.
Don haka duk buɗe idan ka kai yaro ne, ba zan yi harƙalla da kai ba sai da mai gida.
Ok, bara in kira shi.
Eh, hello Oga. Eh, yanzu haka muna gudu, mun kusa kama shi.
Guduwa?
Mu gudu kawai.
Ka kafa yadda suka gewaye mu da wannan 'yan daba. Nan ba duk gewaye muke da 'yan daban nan. Ta yaya kake ganin za mu iya guduwa a cikin wannan ƙangin 'yan daba?
To ai gwanda idan muka zo guduwa ko kashe mu ne da wannan wahalar da muke sha, gwanda kawai a yi mai kankat. Kawai ko ma kashe mu ne su kashe mu kawai mu a yi ta da ƙari. Kawai mu gudu.
To, kuma ba gaskiya ba zan ita magana ka ba. Inda dai yaron nan wajen bayan kwana 3 da aka yi waya da shi har yanzu ya ƙi kawo jakan nan. To, Allah ya sa in za mu gudu dai mu ta yake sa'a mu gudu a sa'a mu tsira lafiya.
Dare gidan kare gida Bagadas. Na duko a san kayan nan amma alaran wannan na san yi min tikkenci. Oke, to shi kenan, bara an bashi karan gaskata yana bas dan ba na san ya mun hauka in gidan da bashi.
Duhun dare ya zaman ka ka huta. Eh, na ga ka turo min wata karamar lamba ne ta zo nan. Aha. To sai na ji ka.
Da ƙiri mai gida za ka ji lissafi dalla-dalla da kyau, ba wani abu. Kai amma ina son in baka wani daga yau sai yau dan baka san da ba ne ba. In ka ƙara min irin wannan abin, Allah yana gidan da bakashin ka, Allah ya ka zuba lahira. Na san baka san da ba, ya kamata ka tani ɗan rerin wayo.
Allahumma ajirni fi masibati wa aklifni khairan minha. Inna lillahi. Allah ka kawo min ɗauki, bani da kowa, bani da mai taimako.
Wannan ai jahilci ne ba ɗauka.
Dama laifin wani yana shafar wani.
Wannan mugun macuci azzalimi da bai san darajar ɗan adam ba.
Ai dama mata haka kuke ai.
Kai tsaya, wallahi tallahi yan bijilanti za mu ɗebo.
Kwarai. Abdulmalik, na ce maka wace ce wannan? To ƙaruwarsa ce.
Asirin ku ya tonu.
Masu iya magana na cewa yin aure da dalili tabbas ya fi kai aure babu dalili. Haka zalika duk abin da ya zo maka a rai kana iya aikata shi ne kadai a lokacin da tunaninka ya baka daidai ne ko kuma ba daidai ba ne ba.
Ki hajiya.
Buba.
Kuma wallahi ko suwa sai na ɗauki mataki akan su.
Na ce an maka idan kana da abin da za ka yi kai.
Wannan abin banzar za ki tsaya kina wani murmushi.
Ha? Kin ji ko?
Daidai nake da ke. Ko? Kware kuwa.
Masu salo da iya magana suka ce zama da masoyi ƙwaya ɗaya tak ya fi taron yuyuyu ka zauna cikin dubban mutane makiyanka. Rikitaccen al'amari.
Amma idan ka auro mara kunya, Ka san ko ni wace ce?
Ina son ki har cikin zuciyata.
Ta mai kira tukuba.
Yaudarar ta kawai yake, ke biki san halin maza ba ne?
Ba ku da aiki. Kullum namiji ba dan goyo ba, ku matan yan goyo ne ku.
Aikin bir in ji tusa ta ce.
Bibiya da kuma babakere, cin amana, zumɗe da kuma bakin ciki, hasada da kuma turka-turka kadai a cikin wannan shirin shi zai bayyane maka tsakanin zare da kuma abawansa. Likitaccen Al'amari.
To mutanen nan ba dan su ba da yanzu ga wannan hayar da tana nan.
Yanzu in baccin rekon ma da ita ma ya hauciya za ta iya da wannan baki kirin.
Har yanzu ba ki daina mun irin wannan rashin kunya ba.
Kai, dakata haka.
Wallahi tallahi ba za mu bari ba.
Gidan ka dan banza, gidan ka dan wofi.
To na rantse da Allah ke ma idan kika wasa in ba sai na rafka miki wannan kin nitse kasan nan ba.
Samar da labari Saifullahi Nasihatu, mashirin shirin Awwal Kurna, location manager Baban Gida Bacirawa, ɗaukar nauyin shirin Awwal Kurna. Sun yi subscribe ku danna mana karawa a YouTube channel mai suna Duniyar Matasa. A nan ne kadai wannan shirin zai riƙa zo muku. Sai ku yi mana subscribing ku danna karawa, na haka wannan shirin zai riƙa zo muku ne duk ranar Litinin misalin ƙarfe 8 na dare.
Kika ƙara wannan tsawa sai na taka wuyanki a wajen nan. Am I your mate?
Da wani jan idan ka fasiki.
Na yi aure-aure maza har 11, kai ne cikon na 12. Amma ka san 11 nan babu wanda ya taɓa rayuwa a duniya. Sai dai su mutu su bani saboda ina da aljanu.
Ba da umarni Anwar Sanda. Rikitaccen Al'amari.
Rikitaccen al'amari, karyewar alkadari. Ya yi girma, to zai fitar da bawo. Rigar kaya mai ado da gulma, ku kira shi ma a jawo. Rigar kaya jifa ya yi nisa, to ƙasa za ya dawo. Rigar kaya na shiga ban gani ba, baya ce tarbarawo. Rigar kaya rijiya ta zurfi, ruwa za su ta kawo. Rigar kaya ko yaro ne ya girma, to za ya kai ya kawo. Rigar kaya, rigar kaya, rigar kaya da sake, rigar kaya gala da wanke-wanke, rigar kaya sai a yi tsimi na wake, rigar kaya hari ya soki marke, rigar kaya biya ku sai fatake.
Kuma yaron nan a garin nan ya addabi kowa, ya zamanto ce tantirin yaro ne wanda ya zamanto mara biyayya.
Komai aka ebo dan baba, dan baba.
Dan baba nan dai gashi dai sai janyo fitina yake a gari.
Ba wani abu ba ne ai wannan, ai kuruciya.
In ba sai na rikita garin nan ba shege.
Dan baba.
Banda abinki Tanimu, Tanimu mai jaki nan yana kora jakuna je ebo ƙasa, ga inda zaki huta.
Duniya juyin juyi, in ji kwaɗo da ya ji shi a ruwan zafi, in ya makaho kuwa ta nune a hannun shi. Idan ka ji makaho ya ce a yi wasan jifa, to hakika akwai matakin da ya taka. Garin da ba ƙasa nan ne ake gardamar kokowa. Wanda ya tuna bara, to hakika bai ji daɗin bana ba.
Kai mai gari, ban ƙi garin kai da makabarta ba.
Kuma durin wannan gari.
In ban ƙona garin nan ba sai ke nake. Allah mai gari.
Dan baba ya addabi kowa a cikin gari, baya ganin kan kowa da gashi. Yayin da masu iya magana suka ce rikicin duniya da mai rai ake, shi kuwa ɗan kuka mai jama uwa ta jifa. Dan baba. Dan baba shiri ne da aka tsara shi akan nishaɗi, barkwanci, ban dariya, faɗakarwa, maganin hawan jini sadidan. Dan baba.
Gidana ne ko gidanki ne?
Kai, na taɓa zabga wata tinkiya mari, wallahi da ta kwana biyu ba ta tashi.
Menene ba na yi a garin nan? Gyaran asibiti ni, gyaran makabarta ni ne, gyaran makaranta ni ne mai gari. Kai Alhaji.
Dan wa kake yin wannan abubuwan? Dan Allah kake ko dan riya kake?
Abin da kake tambaya kenan? Eh, to dan baba na kawo ƙararsa, wallahi ya sha mun rikici da abokansa kuma sai sun biya ni. Yanzu kai sabi ga Allah, yanzu misali dan ubanka ka yi haƙuri.
Wallahi duk garin nan ba wanda isa ya taka mun ni da ɗana. Ɗaya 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 tilau da Allah ya bani.
Tsarawa Ishaq Ebi Lafiya.
Rubuta labari Halifa Kowa Naka, ɗaukar nauyin shirin Alhaji Awwalu, bada umarni baban nan Suleiman Wamboy, the Stalin Director.
Ai a faɗan nan duk abin da ka faɗa, ko uban sa ya ce a je a kamo, wallahi sai mun kamo shi mun zama da shi nan gurin. In ya ce a taka masa wuya, sai an taka masa.
Mai gari ya ce da ɗan baba da uban ɗan baba yana so ya gansu a fada. Kwantu gurin buhun uban mai gari.
Dan dan wahala ubanka, dan wahala ubanka. Idan ka fasa, idan ka fasa zuwa.
Ɗan Baba.
Ai na so a ce mai gari ya ba mu dama mun koya masa hankali.
Wannan baka wannan.
Za mu saki wannan shirin akan YouTube channel namu mai suna AB Lafiya TV. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa. AB Lafiya TV.